Eh, haka maza suke yi, ko kuma masu kallon mu.
Amma da kin san duk da haka, kin san mu mata muna da rauni, muna da wannan, za ta iya ce wannan kuma zai iya mata saboda ya san ya gama cin ribar ta. Tunda ya raba da kowa har ya aure ta, kin kuma dole zai ɗaurara ma daga abin da ake yi a cikin gida.
Eh to, amma zai iya tunanin cewa tunda yanzu ya riga ya aure ta, babu inda za ta je. So idan ma ya ga dama, ba dole ba ne yayi ko yayi dole sanda take so. But amma saboda wannan ribar da ta miki su mata suke ci a gurin maza, wanda ba zai taɓa karewa ba wannan riba har sai ranar yau taku.
Kila kila ma da ciki a cikin ta yana ririta shi saboda ya karasa samun wannan ribar
Sannan wannan riba zai kare. Ake kina so ki ce wanda ba su da ciki ba a ririta su?
Ana ririta su. Kila na gaya miki yana ƙara mata ne saboda ya ƙara cimma wannan ragowar ribar nashi da ya samu yake samu a cikin mata.
Ni fa ban yadda ba. Ban yadda ba.
Wannan point na yana nan Mazhaba.
Ban yadda ba saboda duk yadda mace za ta kai a gurin namiji, ta ita ce ta fi shi samun komai. Kin ga mace, namiji ba zai taɓa iya raba mace da ƴan uwanta ba. Za ki ji a zamani ana cewa yanzu da ka haifa gwamna, yawwa, gwanda ka aura matan da gwanda ka haifa matan gwamna. Ai dalilin da yasa suke faɗa, duk inda mace ta kai ta kawo da son miji, soyayya ƴan uwanta yana nan a cikin zuciyarta. Duk inda za ta ga za ta taimaki wani ɗan uwanta ko wani wuri da za a ɗan saƙa wannan ko a burma wannan ko abu wannan, za ta yi ƙoƙari ta ga ta yi. Kin ga riban nata ne.
To kin ga ban tare wannan numfashin ki ba. Za ta ƙoƙari ta dinga sa shi maybe ya yi ma ƴan uwan nashi shi ma saboda su zauna a juna lafiya. Kin fahimce ni?